Sai Allah ya takaita, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Haka ake ba dan jayayya amsa. Ba cewa to zo mu buga ni da kai rana kaza a wuri kaza, mau'idin mu kenan, mu zauna mu buga kan ruhi, za a yi yar ƙure kan ruhi. Muna faɗin wannan kuskure ne, kuskure ne wannan, baya cikin salama. Duk wanda suke so ya zo a buga, a zo a buga, na sha gaya muku wasu sun kai mana text message, a zo za a tattauna kan kaza da kaza da kaza. Cewa muke yi da Hausa muke magana, kuma da Hausa kuke. Kun ji me muka faɗa, mun ji me kuka faɗa. Ko dai ku yarda da namu ko mu yarda da naku, shikenan ɗayan biyu. Ba ku yarda da namu ba, mu ba mu yarda da naku ba. Ai ba zai yi a ce dole sai mun tafi a ra'ayi ɗaya ba, ba zai yi ba. Dan haka tattaunawa me kuke so ni? Ba ku fahimta ba ne, ku yi tambaya, za a fahimtar da ku. Amma ba mu zo mu zauna muna wannan, ni ban iya wannan ba. Ban iya wannan ba sam, insha Allah ba za a same ni cikin wannan irin ayari ba. Masu yi su yi abin samani, ban iya wannan ba. Da Hausa na faɗa ka ji me nace, kai ma da Hausa ka faɗa na ji me kace. Na ce ban yadda da naka ba, kai ma ka ce baka yadda da na ba, ba shikenan ba. Wa in lam tu'minu bi, me za a yi? Fa atazilu. Ko can lakum dinukum, babu dole a ciki. Ni ga imani na nan da na yadda da shi, kai ma ga naka can da ka yadda da shi, ba shikenan ba. Sai mu jira yaushe ne za a bayyana gaban Allah yayi hisabi da gaskiya. Shikenan. Duk wani wanda ba akan daidai yake ba yana shakku. Aksarun nasi shak inda al-maut ahlul kalami. Duk wanda ba kan daidai yake ba sai ka samu yana da shakku a zuciyar shi kan wannan abin, saboda babu itminani. Duk wanda yake kan daidai sai ka samu natsuwa tare da shi akan wannan. Shi yasa Imam Malik ya ce ana ala yaqinin fi dini. Kai da ka zo mi jayayya, izhab ila shakin mithlik, tafi wurin mai shakku dan uwanka ku ta bugawa ku tan ku ta gaddaman ku, amma ni bana wannan. Yace to ina rinjaye ka a iya magana da sauransu, sai me zan bi ka. To in kai ne ka rinjaye na sai kai ka bi ni. In ce to addinin mu bai gushe ba, ya zama wasa ke canza fati. Yau mu ce wannan ya koma PDP, gobe mu ji ya ce ya dawo kuma APC, jibin kuma mu ji ya buɗe tashi, can kuma ya ce duk ya ma zubar ya dawo dai PDP. To ya zamo haka kenan. Kaga addinin mun ya zama haka, ya zama shirme kuma. Addini ba wasa ba ne, shi ba duniya ba ne, lahira ne da zaka taimaki kanka. Eh, shi yasa wannan jayayyan ba ma yin shi, baya burke mu ko misqal zarrata. Ibn Taymiyya da yake buga waɗannan irin misalai da irin wannan kukula, sarakuna ne yake kawo waɗanda suke jayayya da shi, shi ma sai ya zo, me kake cewa, sun ce kaza, sai ya ce kaza ne kaza a gaban mai mulki, yana so ya ji wai me daidai, kai me kace, kai me kace. To a nan ne Ibn Taymiyya yawanci yake bayyana waɗannan abubuwan, ko kuma in zai yi raddi gare su, amma ba irin wannan kuma yana gani ba su fahimta ba, ba tawassuli da annabi, ya zaka ce haka bayan ga hadisi nan kunna na tawassul bi kaza kaza, ya kuma yanzu zaka ce ba a yi, gashi ma an ma yi da Abbas. Sai ya ce kun ji yadda abin yake, wayan fahimtar da su. To amma irin muƙabalan nan da aka yi a baya, a zo a yi ta gaddama a ce kaza da kaza, amma fita daga maudu'i. Na ji wani yana cewa walamma ahassa Isa minhumul kufr. Menene ahassa? Gaba ɗaya fa maudu'in ba ta da alaka da nan. Shikenan ta nan kalman ahassa ya ce ya gama da shi. To kaga ya zama wasan yara kuma. Eh, shi yasa irin wannan duniya ba a shiga. Ana cikin malam Gumi har ya mutu ba mu ji ya shiga rediyo ba, amma abokin bugawan shi kullun cewa yake yi, ai tun ma mai shugaban nasu na dare muke cewa ya zo mu shiga gidan rediyo mu buga, yaki har ya mutu bai daina faɗin wannan ba. Eh, tun ma mai gidan nasu yana da rai muka ce ya zo mu shiga gidan rediyo a buga, yaki. To me zai dama in baki ne, ai ka fi shi baki dama ko? Balle shi Hausan shi ma ba gane ta ake ba sosai. Kai kuma bakin ka raɗau. In aka ce za a yi ta daɗin baki ne, ai dama ba ka yi wasan da yaran shi mun gani ba. Ya ce ni jami'a kaza ta bani digiri, jami'a kaza kaza, ni kuma kaza, sannan ni kaza. To ko kai zaka gaya mana wane ne kai? Kaga tuntanan yana so ya ce shi wani ne, kai kuma ba kuwa ba ne. Eh, ina da shekara kaza na haddace Qur'ani, kuma kaza, kuma an ce na iya tafsiri kaza, ko za ka gaya mana waye kai? Shi kuma abokin magana ya ce mu ba ruwanmu da wannan, ba za mu yi magana kaza. To me ya kawo ka ba ruwanka da wannan? Ai ka riga ka shiga tarkon. Eh, shi kenan kawai aka nuna shi kuma ya ki magana sai an amsa wannan waye shi. A to shi ba kuwa ba ne. To tunda nan ba an gama cin zaman ba. Kullum ina cewa zarge dan Muhammad kenan ake yi na Ruwan Bagaja. Eh, muna yara a makaranta aka mana wani littafi wai Ruwan Bagaja. Yace kai yanzu duk littafan nan da ka zo da su baka haddace su ba? Ni da ka zan yi. Sai mutane suka yi mai ihu ya ci. Saboda shi da ka ne ya haddace su tuntuni. Bai fasan su ba, ya ce bai komai nasu ba, amma ya iya baki. Shikenan ya rubuta mai wani nuna a ƙasa. Yace me wannan? Yace ra. Yace haka ake ra a garinku? Kalmar ma na wulakanci zai faɗa mai. Yace lam. Yace haka ake la a garinku? Yace nun da Hausa. Yace haka ake nun a garinku?
Sai ce jama'a ku taho, wannan ba tsayuwan wata ba ne daren farko. Eh, shi ke da suka ce shine aka bige shi aka kore shi, wancan ce ya bai ci ba. To haka fa ƙarshen jayayyan nan yake zama shiriri ta ne. In ka iya baki da dabaru da mantiki ka kada wancan, in ba mantiki shikenan gaskiyanka a wannan wurin tun da ka kai kanka irin wannan wulaƙanta ka za a yi. Sai yasa ba ma sha'awan irin wannan tattaunawa sam. Kun san me muke faɗi? Fa ni'ima. Mu ma mun san me kuke faɗi. In kun yadda ku yadda, in ba ku yadda ba kar ku yadda. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafa. Mutanen Allah wanda ya cutar da su ko ya saba musu bai cutar da su. Shi yasa wani malami ya magana mai hikima cikin malamai na sunna na Yaman, ya ce idan kana cutuwa dan mukhalifuna da mukhazziluna na cutar da kai, kai baka cikin waɗannan mutanen. Cikin sauƙi ya ce baka ciki. Mukhalifuna da mukhazziluna suna ta surutu, suna ta cutar da kai a Facebook, to kai baka ciki saboda ka cutu. Amma baka cutu ba sai dai kai dariyanka kai harkan gabanka, to kai ne kana cikin su. Wannan karatun babba ne. Mu zauna mu ta nazarin shi, wannan karatun babban karatu yayi mana. Shi dai annabi cewa la yadurruhum, kai kuma haza yadurruka. Kaga abai yadda yake baka ciki. Su bai cutar da su man khazalahum, duk wani mai musu takhzili, wala man khalafahum, ko wanda ya saba musu ya ce shi bai yadda ba, duk bai cutar da su. To kai kuma hakan yana cutar da kai, to kaga sai ka ƙara samun mataki na gaba kafin ka kai wurin. Har yanzu kai baka shiga cikin su ba. Sai yasa sai mun zauna mun makan mu nazari fa. Allah ya taimake mu. To mun dan tsawaita.